Yaƙi noma sarki fara noma cikin na banza.
Da sai sun kai. Mu kama kashe ƴaƴan mutane waɗanda barayi ke kashewa mai kai. Da na kashe
Koma gana bode. Mu koma gana bode.
Zamana gana bode can gangaren jaba. Na fara kashe ƴaƴan mutane.
Alhaji Ahmadu na Sale jikan Galadima.
Ko mu koma.
Yana nan gana bode.
Ta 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 ta. Kai can na kaina. Wai batun gana bode gangaren. In ka ce Alhaji Ahmad.
Alhaji Ahmadu na Sale jikan Galadima.
Yana da abokai nan garin Wai ko bayan sai in gaya ma.
Alhaji Sa'adu Abba. Kukan ƙarshen shakuramiya.
Na ce kanki a garin ga Alhaji Ibrahim ya baki.
Ina godiya ga Alhaji Mamman Goma.
Kai can na kaina. Bai! In na yi sabo na sadda kai kasa, to sai in wani suna faɗa muku mu da kanki ka sami shi, na an kowa ke. Sai in wani suna na aka yi shi don ku don mu sani. Amma duk ƙetaren mu ba ka biya baki ya haya Alhaji na gode. Ta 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 ta. Da na kashe wata da gaske mai cikin tsaziya ba shi na tun da ba daɗi ya jawo. Ni ina gana bode na yin zamni. Sannan kowa ban sani ba. Sani ta ƴar ƙara mu ta uzurce ana ta waɗin in ta abu wani ce in ta abu kawai da mu waza da ruku. Don da bayan da ka sata an kashe wasu an tsare wasu. Saura Jibirin ɗaya an garin nan tun da ya zama tsoho. To da kwaɗai halin maroƙi ka a zo a ci banza ba na na ana su shiga mota su.
Ina godiya ga Jibirin Baban Bilki.
Kai. Wai ina ta kiya ta sannu sannu bakin garka na ce ce ai kamar takarda ce ni ai kamar takarda. Ya ce ka tsuwa yanzu wai ka tuba ka huta in ji gambutun daga ka da geme ka yi saje ba ba jibi farin ga shiga kan kaka dai na halin yan yara yara saka cikin mayan da ta ci da dan ga tawa ina tuba lawa za a ce min. Sai ta in ka kiɗa min in bari ɗaya ne tura hayan danin mutu ba wace ya darge ni kai ba in wuce banza na yi. Duk wani daɗi ya kume ni ji hawa na ta kyarwa ka san mata ba ta yabon mijinta sai da mijin nan ba duk in ba ya takaici in so ka shi ba ban talafan na ƙirgito. Sai ya ce to ni dai za ni da wai in don kai na ban tsayawa. Sai ya gida ne. Ya isa mata na su birge ya ce musu gambu na garin ga an ce hi wasa ya wasa ce gani ba su. Sai mata ne sun ko ya bara da ta ishe ta ce min ga mi ana na hakan ga. Dan nan shi ya dan warin gidan ga shi ya dan auta gidan ga ba mu da jika ban da tanga ya isa aure ga ka ka zaka yau ka kwana kana shirya da bana duk wani shege mai hana ma ko ni kai kamar yau a nema. Na ce to ni da kuɗin mota kuma ita da kanta shari'a ba ku santa. Da ku bani kujerar maka kyauta rai na ba daɗi kai ba haji da barawo ba. Tun da ba ta da lada ba ta ku ta kakka yarda ko ba ta da lada babu laifi an ka baka kujera makka yarda kana bisa jirgi lahiya laukara titi iska na bugun ka ka kai kashe ko titin sai ka wani sake tunani kan mai buga turin da na garba nan ta hitawa ga ba magana shi da ni ka taso dubara ta hitawa. Sai ni shiru ba ta ta ce don Allah ko me ni ce to ke abin da nake so na ɗaya yau garin ga in isha mai jika 80 ya yi sabo ki sadda kai kasa in ga hawaye ina zubo mi shi duk da na koko in bai da nan sai dangi sun ba shi damce sun inji awana ta ce alfa mai abu ya koma sai ni ganye ga yan mota ta cuta wata ba abi da bacin zakanta su a zubo kayan mutane. Ni ce sauka lahiya lokacin ba sa ta zamuna ba za mu yan caca gambo. Ya ce za su wurin yan caca gambo. Na ce in wa wurin yan caca za ku ina tahiya ne. Ban tsayawa don a buɗa takarda. In gaza ne in dai ga hasara nan ina tsayi ba ga jikina zan yi. Sani shiru. Mun ka shige mu dai muna taimako uzurta.
An ka buɗe gida duk mun karu. Sai ni ga gida duk babu yan ciyaciya. Na ce ga gida ai ba jigile, sai ce na tsuntsu mai yan tsalle tsalle tarko ya sharɓi waya ne. Na ce mai na ware yarda. Duk wasu su zauna ya ishe su akwai mata bashi yan gatan batun shi wata na nan na ɗazu in ɗora bukun jaɗin bar su zauna a haƙura cikin haƙo suke don baban cewa mai in daɗe gidan nan in riƙe su. Sai ke ni hakan ga. Sai shi jiwa na kuje sadda Alhaji Mamman ya taga ta mace na ga gado ta kwayan cere tana da ciki ya kai wata 9 ashe ita ba kwana. Ranar na ga mace ba maza ba kai ko soja waɗanda ka yaƙi har ran da ni mutu ba sake ganin mai rai irin ta ba tun ƙare rai duniya ga inda ayi yaƙin na da gaske ta mace tana kore masu. Sai ya duka ɗauki nan da ta gida naira ƴar gata ta ce aje. Ya ce ma ba ajiya sai ta taso ta riƙe shi ya ce mata ya saka ni ta ce mishi wallahi ban sakin ka baba ba ne sakin ku ɗin mijina don ba ara kan ban zalika ba ka dai ga mijina ba yana na sai ya ciyo bashin mutane ya ilke dare na lahiya lauto baya da kosi si na kansa ai gara ya ilke babu raina in ayi tunani sai ya dangana bawa ne kuka za ya yi ba za ya taya ka Allah ya hukunta kuma adadi na yi na tauwa ba kurce iyaka ta yi. Sanda ya ci yuka zai kiwa mata ce ya saka da ki sai ka kashe ki. Ta ce kashe ni ka huta ba sakin ka ba ba ne sakin ku din mijina ko ka kashe ni ka tabbata aure ya kashe ni ba ba mi sabon zani. Sanda ya ci yuka zai kiwa madar ta ce ka kashe ki ta ce kashe ni ka huta na waɗa ma ko ka kashe ni sai in ka tai kana ishe mini ba ni tare ranan ka ba ba. Ba ni da tsinka ban tunani ba ni da imani mijin kudu ba ni ganin tausan mutane amma na ga tausayi. Ni ce mai mugu sakatta ko ka kashe ta ni da ka ce ɗin kau ban kiɗa ma don bawa ne suna za ka yi batun ba dama zai kankara ba. Ya duka ya sabce akwati zai hito wasu birin na wuce ga ɗan gatan kwa. Tura batun gambu na hoshi ai mun san ba ya son mu tun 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 daɗewa ba son a yi sata na ya kai ba ba wa kiɗin sata ya kai ba ya zakaran gadin mutane. Ya ce ƙyale shege ɗan gatan kwa ka kaya kan ka sare to fa mu dawai tafa mu da su uku gari. Sadda ya ci yuka ya ci wa mata ta yi wani tsalle ta faɗi jice nan wane daɗi ya kume ni mun ba su dagawa ɗanya ɗanya mun gamu da kuɗi lahiya lau ka ca gari ba za. Kai. Ya turu ba ne yau ta makirin ta zuya zahiya ya tun da ba wani daɗi ki da maka kashe yaya mutane kai can na kai na ki da maka ma kashe ya kan barayi ya yi turu sannu sannu can na kai na wai ya wani turu na ficewa wai a daina biyar gambu maroki kayan kowa ban tabawa. Wallahi wannan haraka ban fara ita tunda ba haraka banza ne kai ba. Amma ya ne sai kai can na kai na yau ranar sata alubani yau ranar ki zago dan magaji alubani ji kan magaji daɗin sata alubani ka gaba a da garge babu jalli an cika mota za a yamma. Ha kiɗin na ɓagarawa ban so ba dan yare makau do kuma ji kai yare makau gambu ya gode da cuta. Wata rana an ta sai kasuwa guri za mu fara kashe yayan barayi waɗanda mutane ke kashewa. Dan ni mai gami nake, ni dai ina tsaka ba gaji na za a yi ba. In an kashe ƙwaro in ishe shi ishe dangi ne. In ci a raba mu da shiri lahiya lau.
An raba ku da ɓaci ku irinsa. In kawo mugu ya kashe mai kuɗi, in ce ma ɗiya ne an yi ɓanna, Allah ya sanye shi sai ya ta ya ishe mai. Ni dai ba ga kowa za ni ba, don ka kowa na ga mutum da ba ma tsaf ɗan da take. Gambo ba azumi ni ka gudu ba, yawan sallan na yau da gobe. Wai maganan nan na faɗa ma wani ya ji can na ya sabu. To ba sallah ne kawa gudu ba, yawan dukin na yau da gobe ba shi barin bare da wani. Duk dai sun ji hawa tana sabo, wai ba sata abba na su bai ɗarmin abba ni ƙauna. Ba ɗarmi muka wa gudu ba, kai a kashe abba muka na wanda ya mutu ba tashi kai ba. To ga bagara sun ba wata rana hatta sai ka so gumi. Ba wata da hulani na ruhe shi, mai zuwa ki takobi, mai zuwa ki adda, mai here sanda da masu karo ice na darni da masu rubuci a jefai. Kai ku kashe kowa kashe mishi, babu guda mai kawo ce. Ina tsaye sai na ɓata raina. Don komi aka yi in ba abu ceto ana wahala ko ba mace ba. Ba wa ana ta bugu ne tun ina tsaye, ana ta kiɗi to abu kai ina bugawa. Amma akwai mugun mijin ƙasa ya fashe kanu sun yi waitan. Ana ta bugu ne tun ina tsaye, mugu sai faɗi jince daga mutane sun rufe shi. Ko kafin holin su amsai na tabbata ma kan baya shaida duk na ga tarin du gaban bawa kai cutar ne hakan. Sadda likita ya ɗauko gadon nasu ɗakin jinya, ko da an ka kai bawa likita na ca izin mijin nauyi ga'i gaba na yi babu shi ɗayi shayi ciki na yi babu motsi ya kan ma waya ne ba ya shaida. Likita ce ɗakin kewa za a kai bawa aitoci na ya wuce ni. An ka ce a kiro gambo yana da kile yana gane to ya gani ba ce kace na kai na. Ai na bagalawa ana munsuru ba. Kai da na isa ma kawo yau garin gumi ba ne barin ma. Kau garin gumi kwance mutane sun kashe ba inda ta mi za ce ba. Mugu sai ta da kai ne. Ya ce mini gambo mai kalangu in don haka ɗaya na kakka damu. Na lahe na ban mace ba ka a zo ya ma abban za su cutan ka zan ka dan Allah tsaye ga ba wanga karo ne mu ce shi. Wani da yan banza da wuri ya sha kashin banza da wuri ina tuna kuran kyada ta kaya ka bakin ba na mai kana sanu na ya kule na kai na gamo. Ai na faɗa musu da bisa golobo har zuwa kasu har bisa waru sanda umaru a aje dandan mata alhaji a gidan yaro ya haya don mace ɗa daina na ƙwari kwai kiɗin ɗiba abin wani bai wa gabu mai kiɗi. In ka yi wani waƙa ɓarayi ba ka sanin sunan ɓarayi kamar wata gan buke ke. Ka kai na don na tuna kuran da azzaka wata rana an tashe shi lolo sadaka sunan ta hoshe. An ka tare mugun miji na kai kashe kowa ka cewa. Sai yana tabiya ta yi yanga yanga har ya shiga jirgi lahiya lau. Sai dai nuni sai a ɓata ana ta waɗin shege macaci na wani daɗi ya kuma ni ce bai mallaman ka azzaka sai cika aiki da dan taɓa mai tarihin na ɗan ta shiga zuwa ne ta zuwa kaza a ƙirga 100 babu ɗauri kai. Wai ɗan barna Muhammadu Makera. Wannan an ɗaure shi dosuwa kai farka shekara 6 sai ya dawo ne. Ina tuna mai binta ga sanda Umar sanda bakin ba da aggaya. Shi ma aika shi dosuwa ta sarka shekara 10 sai wata rana ne. Na kira ya badu ko hali bai kusa wanda karen babban na yau. Wannan mugu na ilo ya ta sarka shekara 16 sai wata rana ne. Na ma tabaran mai raƙumi shi uban gada annan waya ba dauri. To mugu na nan kan ji ɗaure ya ta sarka shekara 9 sai wata rana. Ya Allah mai san kaya ma in ga sahabi in ga hauta duk bayi na kan ji ɗaure. A raba mun sarka shekara 9 kai a gama maza in gidan mu. Kai. In na yi sabo na da sanda kare ya wuce ba ni gani. Idi na gurma. Mugu na can gusa tsaka ta sarka shekara 4 sai wata rana ne. In na tuna ɗan taure da abubuwan mala'in masu kandi saman shago da aka gashi. Ka sai kai na gambo. Ni dai akan ka tsasa ta in yi zamne.
Da a bani kujera maka kyauta gara in ishe ko ina waɗin mun ji a wannan kidan. Wai inda ni ma kwauta na ta kai co. Sai jawa na ta ki arfa ga mai buga turun ne. Ina yan kusa masu koyo faɗa ma barayin ƙauye, wai na faɗa ma mutanen ƙauye yanzu. Wallahi barayin yanzu gambu sun koma ba na daure ba. Ai inda mutunci ga tunani, wallahi mutane masu jalli ku zan karɓi an gambu mijin kudu don wani wayo in faɗa muku don ni sata na sata na san halin masu yinta. In kun ci abinci ƙauye yanzu ku zan ka kashe wata wutan nan. Wai ku zan ka tunane na faɗa muku a bayan shi jiwa wallai mutane ɗakin bunu in gaya maka ba shi da imani. Don saboda barayin nan sun faɗa mini ni kawo na shi hida mataro shi Allah shi na mijin ku yanzu barayin ba su suna. Na ga alamun za a darga masu kuɗi su ƙi bani kyauta ga na barayin ba su suna. Duk wanda suka yi sai in faɗa muku ko zanen ba kowa yau. Wai sun ta sata ƙauyen sa ɗebo bunu sai su ba shi ga murguwar taru. In ta kama ta ga tarni ko kewa ya zaure yan ga ta.
Sannan ya ci yukan ya kiwa mata.